إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله. Mutum yana tafiya a matsayinsa na malami, ya zo ya zamo kuma kamasalil himari yahmilu asfara. To, yaushe da ka zamo a matsayinka na malami ko ɗalibi na Ahlus Sunna, ya za ka kauce ma wannan khuza'balat ɗin irin na malaman? Shine ka kudirce kudiri da ake bukatan duk Saboda haka mu mun yadda Allah na da kwabri. A yaya kwabrin Allah yake? Babu ruwanmu. Fata ne? A'a, halitta ne? Wannan ba ruwanmu. Allah na da kwabri, na da shi. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Allah na da fuska. Allah na da fuska. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali. Yaya fuskan Allah yake? Babu ruwanmu. Mu yi tambaya akan wannan kuma ba fagenmu ba ne. Yaya abun yake? A'a, da fuska, a'a, da ido da hanci, wannan babu ruwanka. Allah na da fuska, na da fuska. Ina fata an fahimta. Wannan shine aqidan Ahlus Sunna. In ka rasa wannan, kai ba Ahlus Sunna ba ne. Qul illahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha. Kai ka gane Allah madaukakin sarki yana da hannu, shine shi ya faɗa wa kansa wannan yana da shi. To kai imani da wannan sai ka huta. In ka yadda, in an ce da limit, duk inda ka kai ka gane ya Allah yake, ba za ka iya ganewa ba. Ina fata an gane. Shi yasa a nan gidan duniya muka ce duk wanda ya ce ya ga Allah, ƙarya yake yi. Saboda la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latif. Ya fi shiga aljanna daɗi. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wannan shine aqidan Ahlus Sunna. Saboda haka mu duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce yana da shi, wallahi mun yadda na da shi, kuma ya tabbatar da wannan. To magana ya kare. Mu ba ma bincike. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was su'alu anhu bid'a. Shine cewa Allah ya daidaita akan al'arshi sananne ne, tambaya akan wannan bid'a ne. Tambaya akan wannan bid'a ne. Ba a tambaya akan yaya Allah ya daidaita akan al'arshi. Ba a tambaya akan wannan, ba ruwanka. Ka jira in ka je lahira, ran da muka je lahira mu za mu gani. Shi yasa mu Ahlus Sunna ba ma takura kanmu. Allah ya ce yana da hannu, mu ta motsi. To yanzu idan ka ce Allah na da hannu, yanzu yana kama da mutum kenan? Ina ruwanka? Bari idan ka je ka shiga aljanna zaka ga Allah, sai ka ga yadda hannun yake. Ina fata an fahimta. Amma a nan babu ruwanka, ba ruwanka. Bashi kawai, Allah na da hannu, Allah na da hannu, Allah na ji, Allah na ji. An gane wannan? In baka yadda da wannan ba, kai fa ba Ahlus Sunna ba ne. Sai ka yadda da wannan, yana cikin aqaid na Ahlus Sunna masu ƙarfin gaske. Allah ya sa mu dace. Shine ce min al asma'i, daga sunayen Allah, wasifat, da kuma siffofi na Allah madaukakin sarki. Fa huwa ala salasati anwa'in, fa huwa ala salasatu anwa'in, ya kasu kaso uku: tauhidur rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wayannan su ne kashe-kashen tauhidi. To wayannan kashe-kashen da aka ji yan bid'a suna cewa wai su Allahn Ahlus Sunna Allah ne irin na taslis, an rakasa shi gida uku, kamar yadda Kristoci suke cewa Allah Uba, Allah Da, Allah Ruhu Mai Tsarki ko? Ka san dan bid'a bai da kunya fa mala. Wannan kason da kake kallo kaso ne ijtihadi. Dan bid'a ya yadda farillan alola an kasa su kuma ya yi imani da shi. Ya yadda mustahabban alola an kasa su, ya yi imani da shi. Ya yadda makruhat an kasa su, ya yi imani da shi. Me yasa ka ƙin imani da kason tauhidi? Wancan kason a fikihu yake, wannan kason kuma a ina yake? A tauhidi da aqida yake. At-tatabu wal istiqra, bibiya da karatu da ijtihadi na malamai shine yasa suka kasa wayannan kashe-kashen da kake kallo. A ce mene? Fara'idul wudu.
Sunanul wudu, mustahabbatul wudu, fada'ilul wudu, makruhatul wudu, mubtilatul wudu, duk wannan menene? Kashe-kashe ne wanda aka kasa su a babin fikihu. Idan ka zo babin aqida da tauhidi kuma sai mene? Sai a ce maka me? Sai a ce maka akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya. Wannan ba da suda kawai suka kasu ba, an kasa su ne ƙarƙashin ayan Alqur'ani mai girma. Tauhidul rububiyya, alhamdulillahi rabbil alamin, a matsayin sa na rabbu, mai rainon mutane, ubangiji kuma na talikai gaba ɗaya. Arrahmanir rahim, asma'ullahi was sifat. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhidul uluhiyya. Haka suke a kashe da nasi. Idan ka ki kai imani da wannan a matsayinka na dan bid'a, me yasa kai imani da fara'idul wudu da sunanul wudu? Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Ijtihadi da ya tabbatar da wancan, wannan ijtihadin shi ya tabbatar da wannan. Ina ba ta an fahimta ai. Wannan kenan. So saboda haka wannan kason kaso ne mai sauƙi a fili, ba mu da kaikayi a kansa. To malam sai ya ɗauki ɗaya, ɗauki ɗaya a ciki, sai ce wa kullu nau'in lahu ma'ana la budda min bayanihi. Kowane nau'i daga cikin wannan nau'in da ka gani yana ɗauke da ma'anansa wanda ya kamata a yi maka bayani a kansu. Li yatahaddada al-farqu bayna hadhihi al-anwa, domin mu yi bayani a fili kuma mu sanya katangan da zai sa ka gane akan bambanci da ke tsakaninsu. Bambanci tsakanin tauhidul uluhiyya, bambanci tsakanin tauhidul rububiyya, bambanci tsakanin tauhidul asma was sifat. Sai malam ya ce to bari ya fara da na farko. Fa tauhidul rububiyya, shi tauhidi na rububiyya shine me? Sai ce huwa ifradullahi ta'ala bi af'alihi, shine kadaita Allah madaukakin sarki wajen ayyukansa. Dukkanin abin da suke gudana a nan duniya ka kadaita Allah madaukakin sarki, shi ke kawo dare a cikin wuni. Yukawwiru al-laila ala an-nahar wa yukawwiru an-nahar ala al-layl. Bi an yu'taqada, ta fuskan da ana so ka kudirce a cikin zuciyanka, annahu wahdahu al-khaliq, Allah shi ɗayan ɗaya, shi ɗaya yake a matsayinsa na mene? Na abin na wato ainihin mahalicci. Li jami'il makhluqat, akan dukkanin abin da ka gani a wannan duniya. Shi yasa Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahaliccin komi. Yalla da mota da kake kallo da jirgin sama duk Allah ne ya halicce su. Wa yakhluqu ma la wa ala Allahi qasdus sabil wa minha ja'ir. Allah madaukakin sarki ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicci jirgin sama, shi ya halicci jirgin kasa, shi ya halicci wa? Shi ya halicci jirage da kuke gani suke yawo da motoci da kekuna duka. Saboda ba su halittu ala suda ba. Allah ne ba da tunanin aka halicce su, sai ya kintsa wa dan adam da yake iya tunani akan haka. Allah ya so sai ya kame ilimin, sai kasance ba za ku iya halittan ba, ko ku halitta sai su ki tashi, to sai kuma yaya? To saboda haka dukkanin su Allah madaukakin sarki ya yi su. Wannan shine tauhidi a wajen mu ahlus sunna. To bari mu ji tauhidin a wajen ashabu shimal. Mu fara da Shi'a. Me fahimtar Shi'a akan tauhidin rububiyya? Shin yadda kake kallon tauhidin rububiyya kan Shi'a suke kallon sa? A'a, su ba suna da nasu tauhidin na daban, yadda suke ɗauka daban yake da yadda kai kake fahimta. To haka kuma ballantana kuma ka zo layin wane? Shedanu sufaye kenan. Eh, to bari mu tuntuɓa tauhidin rububiyya inda jama'ati Shi'a. ‘Yan Shi'a ya itikadinsu yake akan tauhidin rububiyya? Abun nufi, wake juya duniya, wake gudanar da al'amuran duniya, waye wanda yake ba da arziki a wajen ‘yan Shi'a? Idan ka duba wannan littafi mai suna A ƙa'id Shi'a al-Isnai a Shari'a Su'al wa Jawab, ya kawo bayani mai kyau akan wannan, wanda ya yi ya ciro abubuwa daga cikin littattafan malaman sufaye, malaman Shi'a kai, kamar idan ka duba littafin Tafsirul Burhan da kuma littafin su da ake kiransa da suna Mu'jamu Ahadisul Imam Al-Mahdi da Mir'atul Anwar da Biharul Anwar da Usulul Kafi. Yace a fahimtar Shi'a, alladhi yatasarrafu fi dunya wal akhirah fi itikadi shuyukh Shi'a, wanda yake juya duniya da lahira, yake ba da arziki a aqidan yan Shi'a.
Imamuhum shine jagoransu. Shine wane? Jagoransu. Da wannan dalilin ya saka iftara al-Kulaini, Kulaini ya kirkiri wani ƙarya ala Abi Abdullah rahimahullah wa hasha. Yayi wannan ƙaryan ne mawane? Wa Ali ibn Abi Talib. Yana cewa wai Ali ibn Abi Talib a ƙaryan da yayi ya ce, amma alimta anna ad-dunya wal akhirah lil imam? Shin baka san cewa wai duniya da lahira wanda yake juya ta shine jagora, imami ba? Ya da'uha haisu ya sha, shi ke sanya ta a yadda ya so, wa yadfa'uha ila man yasha, ya tunkuɗa barna ga wanda ya so. Wannan shine aqidar su. Saboda haka yayin da kaga dan Shi'a ya fito maka da wata aqida wanda ba wannan ba, mecece ita? Menene? Taqiya ce, taqiya ce. Amma aqidarsa cewa duk abin da ka gana gudana a wannan duniyan, aqidarsa shine wake gudanar da shi? Shine shehunsa, imaminsa, imaminsa shine. Ya sake kawowa ya ce a aqidar su, manil ladhi yuhdisu al-hawadis al-kawniyya fi i'tiqadi shuyukh shia? Abubuwan da suke faruwa a nan duniya, a juya al'amari, a kawo rana, a kawo dare, wake juya al-hawadis? Suka ce Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shine. Na'uzu billahi min hazihi al-aqida. Bale ce muna neman tsari daga mummunan wannan aqida. Shi yasa muka ce idan baka kama aqidan Ahlus Sunna ba, kana cikin gargara. In dai kai ba Ahlus Sunna ba ne, to kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Wannan shine. Yace Sama'a bin Mihran ya rawaito da yake cewa kuntu inda Abi Abdullah, ya ce na kasance a wajen Aba Abdullah, fa'aradati sama wa abraqat, sai sama wato ainihin tsawa ya sauka a sama, sannan kuma walƙiya ya motsa ya harba. Faqala Abu Abdullah, sai Abu Abdullah ya ce amma innahu ma kana min hadha al-ard wa min hadha al-barq fa innahu min amri sahibikum. Yace dukkanin wannan walƙiya da kake gani da wannan tsawa da kake ganin yake juyawa fa yana zuwa ne da umarnin shugabanku. Sai ya ce qultu, nace man sahibuna, wane ne shugabanmu, waye wanda yake jagorantar mu? Kale ce Amirul Mu'minina. Yace shine dai Amirul Mu'minina. To kaga wannan aqidan aqida ce wacce take tasu ce, aka suka gudunce ta a cikin zuciyarsu. Idan kaga sun maka shiru, ba su kama, ba su gaya maka irin wannan aqidar ba, to kawai suna yi ne a babin mene? A babin taqiya. Allah ya sawake. Hatta kafirai sun yadda wanda ke halittansu yake ba su ci, ya ba su sha, wane ne? Allah ne. Amma Shi'a suna ganin wayannan abubuwan dukkaninsu, wato ainihin imamansu suna da tasiri wajen juya wayannan abubuwan. Wasu ma daga cikinsu sun juya abin sun maida shi zuwa ga imamansu. Allah ya kyauta. Saboda haka a aƙidarsu ya ce fama a'ala maqamati tauhidi inda shuyukh Shi'a, menene matsayin tauhidi mafi kwaloluwa a wajen malaman Shi'a? Alqawlu bi wahdatil wujud wa haqiqatuha, cewa menene asalin wahdatul wujud na samuwan Allah matsayinsa na al-ilahu a wajen malaman Shi'a, menene ra'ayinsu akan wannan? Sai ya ce wa haqiqatuha, haqiqaninta a wajensu, anna wujuda a'immatihim huwa ainu wujudillahi ta'ala. Samun imamansu shine abin da ke tabbatar da samuwan Allah, ba wai abin da Allah ya ajiye min hallailu wan nahar da sauransu ba. A'a, wannan ba shine aqidar su ba. Me ke tabbatar da akwai samuwar Allah shine wane? Imamansu. Wannan shine. To fa huwa al-ghayatu fi tauhid, wannan shine kaiwa makura a tauhidin su. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka ka abin da suke fada. To haka kuma aqidar su akan tauhidul asma'i was sifat wanda muka yi magana akai. Yatabayyanu dhalika mulakhasan fil masail al atiya insha Allah ta'ala. Malai ce wannan zai fito maka a fili akan bayanan da za mu kawo a can gaba akan dangane da aqidar su akan asma'ullahi was sifat. Sun kasance aqidan Shi'a akan asma'ullahi was sifat shine fi isbatihim li sifatillahi ta'ala, hatta qala ba'dhum bil qawli bi wahdatil wujud. Bada'a taghayyur fil mazhab shi'a fi awakhir al mi'a as-salisa. Canje canje a farkon lamari aqidar su akan asma'ullahi was sifat shine dukkanin wayannan siffofin ana jingina su ne zuwa gawa, zuwa ga wato ainihin Jagororinsu da kuma imamansu. Amma daga baya-baya sai aka samu wasu da suka fara sauka akan wannan, suna tabbatar da siffan Allah maɗaukakin sarki, su tabbatar wa Allah da shi. A wasu wajen kuma su kawo ta'atil, a wani wajen kuma su kawo taghyir. Amma abin da yake nan tabbatacce aqidan Ahlus sunna shine abin da zaka kama ka tsira. Wa illa idan ba haka ba, duk abin da ka kama da hanyar da ka kama akan wayannan aqidun ba za su tsiratar da kai ba. Ina fata an fahimta wannan kenan. To kaga kenan ashe a nan wajen zaka gane cewa tauhidin yan Shi'a irin tauhidin mu ne? A ya sha bamban. Shi yasa Ahlus sunna sune alfirqan najiya daga cikin wayannan firak din gaba ɗaya, daga Shi'a, Mu'tazila da sauransu, Asha'ira, Maturidiyya da wane ne, duk wanda ka kama dukkanin su barna ne da khuza'balat irin na shaitan a cikin su. Amma aqidan Ahlus sunna shine aqidan da zaka zauna akai daran dakam, sai ka zauna lafiya a rayuwarka. Allah ya samu wanye lafiya. Mu dawo wajen sufayi, ashabu shimal, mushrikai da sunan musulunci. Me aqidan sufaye dangane da tauhidin rububiyya? Sufaye aqidan su akan tauhidin rububiyya, duk wani sufi da ka gani aqidansa shine at-tauhid inda sufiyya huwa shahadatul mu'min yaqinan anna Allah ta'ala huwa al-awwal fi kulli shay wa aqrab min kulli shay wa huwa al-mu'ti al-mani ولا مؤتي ولا مانع ولا ضار ولا نافع إلا هو، لكن ظهور صفات الوحدانية للعبد. Aqidansu dangane da tauhidin rububiyya shine mafi girma zuhuru sifatil wahdaniyya, bayyanan asalin ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala lil abdi a jikin bawa. Basufe ba ɗariƙe yana gane Allah ne wai a lokacin da ya bayyana Allah a jikin bawa. Muguwar jagob ma malam, mai hatsari ma jagob ɗin. Wala yabqa lahu athar illa mujarrad at-tasdiq al-qalbi bi anna dhalika haqq. Kuma ba wani gurbi da zaka tabbatar da hakan akan samuwan Allah subhanahu wa ta'ala sai idan ka duba ɗan adam ɗin ta jikinsa da ka gane akwai Allah. Allah na barin gurbi ne a jikin ɗan adam wai. Shi yasa karka samu mamaki lokacin da shi kanshi Shehu Tijani yake magana akan subhani la ilaha illa ana gairi, irin aqidan Yazid al-Bustami cewa tsarki ya tabbata gare shi, ba wani abun bauta da gaskiya sai shi. Me dalili? Saboda shi ya zamo Allah, ya riga ya nitse. Fana'i, hululi, sai idan ka yi shi kake zama cikakken basufi dan Tijaniya. Kuma ba za ka taɓa yin wannan ba face sai ka zama asalin arne original, asalin arne wanda babu mene, babu photocopy, ba misa ciki. Ina fata an fahimta. So saboda haka ya kamata ku gane yadda kake kallon tauhidi a addinin musulunci ba fa dan shi yake kallo ba. Yadda kake kallon tauhidi a addinin musulunci ba fa haka fa shi fa basufi yake kallo ba. A shi dan dariƙa ba irin tauhidinsa ba kenan. Ha, in ka ce Allah na da hannu sai ya ce a ka mai da Allah na da jiki kenan, ka mai da Allah na da jiki. In ka ce masa Allah na sama, sai ce maka Allah ne yake ɗauke da saman, ko Allah ne, ko Allah ne, ko kuma sama ne take ɗauke da Allah. Kaga toshashe kenan, toshashe mujrimi. Ai abin da yake tabbatacce, Allah madaukakin sarki ina ruwanka, yana sama, yana sama. An zo an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi wata baiwa, ya ce mata mana ana? Tace anta rasulullah. Yace aina Allah? Tace fi sama. Yace a atiqaha fa innaha mu'mina. Yace yanta ta saboda ita mu'mina ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki na sama, Allah yana sama. Amintum man fis sama, man fis sama'i, wannan shine. So saboda haka kalan nasu tauhidin kenan. To saboda haka a lokacin da kake so dan Allah, dan Allah mu zo mu yi maja da wayannan, ta ina za mu haɗu? Tauhidin ka daban, na rububiyya namu daban, na uluhiyya daban, naka daban, asma'ullahi was sifat daban, mun rabu. To ta ina za mu haɗu? Abinda ba zai haɗa mu guda ne, ku bar ɗariƙa, ku sallame ta, ku dawo cikin sunna.
Mu a sunna ba yadda za a yi ka zamo Allah har abada, baka isa ba. Babu yadda za a yi ka zamo Allah, baka da wannan hanya. Saboda haka mu aƙidar mu ita ce Allah shi ɗayan ɗaya yake, ba a haɗa shi da bauta wajen wani. Idan ka haɗa Allah da wani akan bauta, yakan bar maka aikin da ka yi, bayi bukatansa, baya buƙata. Ana agna shuraka ani shirk. Allah ya ce ni mawadaci ne daga masu shirkan da suke wa shirka. Allah ya ce duk wanda ya mun shirka da wani abu, na bar shi tare da shirkansa, na bar shi. To yana daga cikin ƙaramar shirka ita ce riya. Riya, malamai akaba suna bidiyo suna hoto, menene riya? Jahilai akaba suna bidiyo suna hoto, me ya jawo haka? Riya. Riya, aikin riya. So saboda haka ka fahimci wannan da kyau. Duk inda ake so mu zo mu haɗu da 'yan ɗariƙa, wallahi tallahi ba za mu taɓa haɗuwa ba. Mu kira muke 'yan ɗariƙa su bar ɗariƙa su dawo sunna. Mu kuma sunna ba ƙungiya ba ne. Saboda na ji wani na cewa wai mu 'yan ƙungiyan da ba mu da ƙungiya, wai 'yan ƙungiyan Dutsen Tanshi. To Allah ya tsine wa ƙungiyan Dutsen Tanshi, ku ce amin. Kai ka fito ka ce Allah ya tsine wa ƙungiyan Izala. Idan akwai ƙungiya a Dutsen Tanshi, Allah ya tsine mata, ku ce amin. Kai ka fito ka ce Allah ya tsine wa ƙungiyar da kake yi. Shine mu ba ma ƙungiya, ba ma ƙungiya, ba ma kungiyanci, kuma ba za mu yi ba har abada, insha Allah ta'ala ba za mu yi ba. Wannan shine, wannan shine yawa. So saboda haka ƙungiya ita take ƙoƙarin ta haɗa kai tare da wasu, amma mu tafiyan musulunci muke yi. Huwa sammakumul muslimina. Ya ce wai a'a, mutum kawai ya taso, ka zo ka raini ɗalibai, ka ce ka yi kyankyasa, ka raini ɗalibai, akwai wa'yanda suke tsaya maka cikin ɗalibanka, kana da wa'yanda an yi ƙaranka kafin ka rasu su je su yi belinka, su je su yi wannan. Ga ɗalibai kana da su sama da kaza a cika masallaci, ga makarantu kana da su, sannan kuma ka zo ka ce baka da ƙungiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka ba dan ka mutu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da sahabbai? Yana da masallaci ko bai da shi? Yana koyarwa ko bai da shi? Manzo Allah yana zuwa kasuwa yi wa'azi ko baya yi? Sunan yanzu kasantuwan manzon Allah a matsayinsa na sahabbansa maza da mata, yana da sahabbai maza da mata, yakan kulla yaƙi na algazu ko asaraya ya tura, sai ka kira shi da suna dan ƙungiya? Dan wani ƙungiya ne shi? Mujrimi mara tsoron Allah. Allah ya shirye ka. In ba za ka shiryu ba, Allah ya isar wa al'umma da sharrinka. Shine to kamar ƙungiyar manzon Allah, huwa sammakumul muslimin. Shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wallahi ba za mu mutu ba sai muna musulmai. Yawa, duk tsananin tsanani, duk munafuncin munafiki, ba fa za mu yi ƙungiya ba. Duk mitin ɗinka, duk zagon ƙasanka, mun sallami ƙungiya har abada insha Allah ta'ala. Wala ba ta darbu akan mu insha Allah. Ka tafi Saudiya, ka je aikin haji, ka rasa abin da za ka yi a Saudiya sai munafurci. Kun manta ne? Kun manta mitin ɗin munafurcin ƙoƙarin tsara malam, Allah ya masa rahama, daga ina ka kullata? Ka je Saudiya, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Nufin munafurci kawai idan kai, Allah na rubuta maka, na rubuta ma zunubi. Amma ka je aikin haji, ka ɗauki hoto, ka ɗauki hoto bai maka ba. ‘Yan mata, matan aure su zo suna ƙoƙarin jinginuwa a mene, a kirjinka, wannan bai maka ba. Kuma hakan duk bai maka ba, sai ka shirya munafurci hanyar da da ka yi da Dutsen Tanshi. Dutsen Tanshi tafi karfinka. Wallahi tallahi Dutsen Tanshi tafi karfinka. Dutsen Tanshi tafi karfinka. Duk munafuncin munafiki, ba ma ragar ma kowa. Wallahi tallahi cikin malaman ƙungiya, duk wanda ya ragar mana, kada Allah ya ragar masa. Yawa, daidai ne akan ka.
Ka gama kulla duk munafurcin da ka kulla a Saudiya, ka je ka dawo, zaka zo ka same mu tama. Wallahi da Allah muka dogara. Wallahi ya kamata ku sani, Dutsen Tanshi ba wanda yake kare ta sai Allah. Wallahi ko mu da kake ganin ake cewa muna difa'i wa malam lokacin da muke raye, wallahi tallahi na sha faɗan wannan magana, ba wanda ya isa ya tsara malam sai Allah. Wallahi wannan da wanda kake kallo, ba wani mai baki da ya isa ya tsare ta, wallahi sai Allah. Shi yasa ba mu shakkan kowa sai Allah madaukakin sarki, shi kadai muke tsoro. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka Allah shi kadai muke tsoron sa. Wallahi ba ma tsoron ka, ba ma tsoron ƙungiya, ba ma tsoron kungiyanci. Wallahi tallahi ba ma tsoron ka. Duk sharrin ka zai kare akan ka. Cikin biyu ne, ɗaya zai faru da kai. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw bi aidina. In Allah bai walakanta ku ba, to akwai ire-iren mu, mun ishe ku riga da wando. Ku yi fada da mu, jikokinku ne. Ku yi shiru mu turara ku. Haka abin yake. Yawa shine. Saboda haka ka kama kanka kawai. Yawa, ka kama kanka. Lokacin da sunna ta yi inbisaki, sunna take sararawa, to a batta ta sarara. Munafiki fa bai isa ya tsara sunna ba. Wallahi kayi kaɗan. Fatahi ne Allah ya kawo, fatahi ne Allah ya kawo. Saboda haka ku sake wa sunna mara ta yi numfashi. Ba wani malami da ya isa ya tsara tafiyar sunna wallahi a Najeriya ko a Afirka, wallahi babu shi. Yawa, in ka matsa ne Allah ya kashe kai raye sunna, shikenan. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka Allahu khaliqu kulli shay. Kun ji yadda tauhidin rububiyya yake a wajen yan dariƙa? Za mu haɗu? Ba za mu taɓa haɗuwa ba. Duk yadda kuke kasa hotunan ku na capacity muna kallo, amma mu wallahi tallahi Allah ya tsare mu da raba hoto da ɗan biɗa. Da ka ɗauki hoto da ɗan biɗa, gwanda ka ɗauki hoto da karuwa. Shine yawa. Allah ya sawake. Wa annahu ar-razzaq li jami'i dawabi wal adamiyyin wa ghairihim. Allah madaukakin sarki shine ar-razzaqu, shine mai azurtawa. Ka san tsoron talauci suke ji. Baka ji fatawan wani wato ya leƙa ya leƙo ya ga wani babban ɓarawo a ƙasar nan ya masa kyautan mota, yana nema wa kansa mafita. Ka san ulama'u capacity da tsoron talauci, ga tsoron mutane. Yadda suke tsoron mutane da haka suke tsoron Allah. Wallahi kana iya cewa idan sun mutu alhamdulillahi. To shi ne bari ya rigakafi, sai ya ce idan ɓarawon gwamnati ya je ya yi sata, ya zo ya baka kuɗin satan in ka ci, ko ya baka mota, wannan motan ka karɓa ka hau, laifin a kansa yake karewa. A Najeriya, kana malami a Najeriya kake ba da wannan fatawan malam. Wai malami ne kai, malami ne kai wai. Kuma wai fa in aka ce in ka bincika ba sai ka samu professor ne wai. A daidai lokacin da shugabannin Najeriya ake fama da su, mutum ɗaya zai iya kwashe abin da mutum 100 da su rayu da shi. A lokacin kake ba da fatawa akan cewa wai aje a sa in aka sato kuɗin, a matsayinka na malami aka sato kuɗin aka baka, kai ka je ka ci. Me dalili? Saboda kar ka gan shi da babban mota an bashi, ka ce wannan motan ka san yafi ƙarfin sana'ansa, to bari ya yi rigakafi. To na ganin ka mai jar koma, na ganin ka mai jar koma. Wai me yasa ba kwa jin tsoron Allah ne ku? Tsoron talauci, tsoron maganar mutane shine a gaban ku. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yana da mai hidima a gidansa, zuwa ya je kawo masa abinci na aikin da aka yi wani boka, ta fuskan bokan kuɗin ya samu. A lokacin a jahiliya, tun a jahiliya ba ka yi aikin aka biya kuɗin. Da ya zo aka gaya masa, sa hannunsa ya baki ya yi aman abincin. Mala daidai wannan lokacin kake ba da fatawa wa shugabannin Najeriya waɗanda suka saci kuɗin al'umma, in suka ba da kyautar mota kai ka karɓi motan ka hau. Wannan shine fatawan da ya kamata ka bayar wa al'umma? Shine fatawan da ya kamata ka bayar? Ina ka'idarka a matsayinka na wanda kake rai ka san usul?
Ina ka'idanka na alhukumu fi shay far'un tasawwuri? Ina tasawwur ɗinka? Akwai itibaru ahlul balad. Wala itibaru ahlul balad ɗin, shin kayi shi a Najeriya? Wata maslaha yasa ka duba kai wannan? Wani maslaha ka duba kai wannan? Allah ya sawake. To Allah shine ar-razzaqu. Ku daina tsoron talauci, malaman capacity. Ku daina tsoron talauci, ku daina tsoron watsewan mutane, watsewan followers. Ku daina tunanin wannan. Allah ka shiryar da mu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata rai a doron ƙasa da take rayuwa face arzikinta Allah ne yake mene? Yake rabawa. Allah madaukakin sarki shi ke raba mana arziki. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah shi yake raba arziki tsakanin al'umma. Ka daina tsoron talauci, ka daina tsoron talauci. Wa annahu malikul mulk. Allah shine marikin mulki. Ka san wani yana can yana yawo, yana eban hotuna da yan bid'a, a tsammani shi sai za su bashi ƙuri'a. Wanda kake bi ɗin nan ba fa a jihar da zaka nemi takarar yake ba. Hasali ma wasu cikin yan dariƙa mahaukaci suke ɗaukan sa. Kai kana ta bin shi riɓi riɓi, kai da kake da aya biyadihil mulk. Har ɗan siyasa ya fahimci wannan ayan ya fika. Ba yi ɗan siyasa a Kaduna wanda ya tsaya takara ba, wasu daga cikin miyagu a garin Kaduna State suka fito suka ce ba za su yi shi ba, ya ce duk wanda ma ya zaɓe shi a cikin su Allah ya tsine masa. Ya ci mulkin ko bai ci ba? Ashe kenan ya fika tauhidi. Ya ci ko bai ci ba? A ƙasan nan Muslim Muslim ticket da aka kawo ta aka yaudari musulmai da shi, kafuran ƙasan nan ba su haɗu ba suka ƙi zaɓe. Da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara a ƙaddaran mu sai an yanka mana tiketin wahalan, bai hau ba? Yaushe da iliminka da ayoyinka da haddanka na Ƙur'ani, hadda nambobi kake bayarwa, ka kasa tunawa da biyadikal khair, biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka kasa gane cewa biyadihil mulk, Allah madaukakin sarki a hannunsa yake. Wannan alkhairorin duka shine mamallakin su. In ya so ya ba ma wanda ya so, ya ƙwace a hannun wanda yake so. To wannan shine tauhidin da muke bukatan. Kaga malaman ma suna fa bukatan a koyar da su tauhidin kenan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wal mudabbiru li shu'unil alam, Allah shike juya dukkanin al'amarin duniya kulla gaba ɗaya. Yuwalli wa wato ani wa ya'zil, Allah shi yake nadawa kuma shi yake tubewa. In Allah ya so sai ya nada ka, in ya so kuma sai ya tube ka. Idan ma bai tube ka ba, in ya so mulkin na shekara 2 za ka yi ko shekara 1, yana cikawa sai ya ɗauki rayuwarka. Dukkanin security da kake da su ba wanda ya sai ya tsada malakul mauti ya ɗauke ka. Haka ne? Wa yu'izzu, Allah shi ke ɗagawa, wa yuzillu, yake kaskantar da wanda ya so. Qadirun ala kulli shay'in, Allah mai iko ne akan komi. Yusarrifu al-laila wan nahar, yana juya dare da wuni. Wa yuhyi, yana raya, wa yumitu, yana kashewa. Wannan duka hannun Allah yake. Allah ya ce qul illahumma malikal mulk, kace musu Allah shine mamallakin mulki. Tutil mulka man tasha, kana ba da mulki ma wanda kaso. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka ƙwace a hannun wanda kaso. Wa tu'izzu man tasha, ka daga wanda kake so. Wa tuzillu man tasha, ka kaskantar da wanda kake so. Biyadikal khair, a hannunka dukkanin alherori suke. Mulkin kai kake bayarwa, in ka so sai ka ba mutum gwamna, in ka so sai ka kayar da shi. Yawa, in ka so sai ka bashi shugaban kasa, in ka so sai ka hana shi, in ka so sai ka bashi reps kuma ka hana shi zaman lafiya. Haka abin yake. Sai ka ga mutum da secondarial amma ya zama gwamna a garinku. Ga profesoci nan suna nan suna cin turanci, amma kuma mene? Kuɗin mai ɗin motocinsu ya fi ƙarfinsu. Shi da secondarial zai hau mene? Mulkin kuma ya mulke su. Haka Allah yake, ba ruwansa shi. Shi ne ba kauye ya je aikin haji, ɗan birni kuma fa kuɗin karyawa ma ya gagare shi. Allah kenan. Shi ne tulijul laila fin nahar, Allah shine yake juya dare ya kawo wuni. Wa tulijul nahara fil layli, ya shigar da dare, ya shigar da wuni a cikin dare. Wa tukhrijul hayya min al mayyit, Allah shi yake fitar da rayaye a cikin macece. Wa tukhrijul mayyita min al hayy, yake fitar da macece a cikin rayaye. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, Allah shi yake azurta wanda ya so ba tare da lissafi ba. Ka tambayi masu dukiya ka ji, Shin a lokacin da suke yin kuɗi su tara dukiya, Allah na shawari da su ko ya san dalilin da ya sa yi? Idan Allah ya tashi tara maka, to in Allah ya tashi tara maka, yakan tara ma babu dalili. Sai ga mai yankan facce ya zama miliyoniyan garinku. Akwai bawan Allah da na sani muna yara a nan titin Jahun, ya zo a lokacin da ya zo yana acaɓa, hayan acaɓan yake karɓa, yakan karɓa ne ya je ya yi. Ya zo har zolayansa ake yi, yayin mu suna zaulayansa a lokacin. Yakan sha gari ba siga, yana ƙoƙarin tara kuɗin da zai samu ya mallaki mashin ɗinsa na kansa. A yanzu haka bawan Allah na ya ba wa miliyan 800 baya. To shi kuma ka ce mene? Lokacin da ya zo masu masa dariyan fa suna nan, ba wanda ya fi ƙarfin cefanen gidansa a yanzu haka. Allah kenan, ba ruwansa. Lokacin da Allah ya tashi azurta ka, ba zai yi shawari da kowa ba. Saboda haka malamanmu, Allah ya ba ku babban ni'ima. Ni'iman da ya ba ku shine ya ba ku ilimi. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi, ya gama masa ni'ima duniya da lahira. To abin da ya rage ma shine ka daina tsoron talauci, ka dogara ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yau a nan za mu tsaya, sauran raddi insha Allah ta'ala. Mun ji maganganun masu maganganu a satin nan, da masharranta da 'yan kage. To alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki cikin ni'iman da ya ma wannan majalisi da ni'iman da ya wa malaminmu shine Allah maɗaukakin sarki ya masa ni'ima da firasa na ba wata matsala da idan ya tashi tattauna ta face sai ya murkusa ta murkushe wanda duk wanda ya hausa ya fahimci jahilcinsa. Idi da Juma'a, ba idi ba azahar, ba Juma'a ba azahar, kai ba Juma'a ba azahar, ba Juma'a ba azahar. Wannan shine matsayarmu, ina fata an fahimta. To na ga wasu 'yan tayin maja, 'yan kwikwiyo, wayanda aka cinno su suka shigo social media suke ta maganganu na munafurci. Mu yanzu ba wani kawalweniya da daka mana. Ya kamata ka sani, a da lokacin da idan ka taɓa malaminmu yana raye a lokacin, akwai abubuwan da ka masa ƙarya yana raye, ba sai mun fito mun yi magana ba, zai kare abinsa, zai fito ya zo ya kare kanshi. In ƙarya ka masa, ya ce ƙarya ka masa. Amma ku sani akwai abin da kuka yi mana malaman maja wanda ni dai ba zan taɓa mantawa da wannan abun ba. Kuma wallahi ba wani mutum a cikin ku da zai taɓa yin mutunci ni a idanuna. Malaman maja daga Bauchi har Kano. A nan malam yake zaune yake yin bayani lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya sa a lokacin baya jin daɗi, yana aikin gona. Wani magana ya fito yake cewa duk abin da zai faɗa gaskiya ne. Munafukan malaman maja wasu daga cikinsu daga Kano suka fito suka ce malam ya yi da'awan annabta, ya ce shi annabi ne. Wallahi wannan sharrin ba ɗan bid'a ne wa malam ba, ahalus sunna ne. Malaman maja munafukai wanda suka fito daga jihar Kano. Kuma yanzu mu ne da ka zo kaka ce zaka dinga raban mu. Wannan abun fa muna sane da shi malam, wallahi mun sani, mun sani. Inda ya fi ma dai, amma akwai kiyayen gaba, akwai kiyayen gaba. Wallahi car muke kallon ku, car muke kallon kowane munafiki da kake kallo. Yana raye a nan tun Allah bai karɓi rayuwansa ba, yana raye kuka masa ƙarya da sunan sunna, kuka masa ƙarya akan yayi da'awan annabta, akan abin da ku da kanku kun san ƙarya kuke yi, zuciyanku ta tabbatar da ƙarya kuke yi, kuka ce malam yayi da'awan annabta. Wani irin kiyayya ne wannan? Wani irin sharri ne wannan? Wallahi wannan abu yana cikin abubuwan da na kasa manta shi a cikin zuciyana. Wallahi tallahi, mutum yana karantarwa, malamin sunna, dan uwanku, kun je Saudiya aikin haji, kun zauna kun yi mitin, kun yi munafurcin hanyar da daku mene ku masa sharri, kun dawo kun zo kun hada abin da kuka hada tsakanin malaman Bauchi da munafurcin Kano. An hada abin da aka hada, sai da aka yi sanadin da ya bar iyalansa, ya bar matansa, ya tsallaka ya tafi. Kuka zo kuka manna masa wanted. Duk wannan ya sa muna kallo, mun sani, mun san su wanda suke hada abun. Muna kallon ku, mun yi haƙuri, mun janye.
Mun yi haƙuri, mun janye, muna kallon ku, ba za ku tsaya a matsayin ku ba. Ku fa tsaya fa a matsayin ku fa. Ku fa tsaya a matsayin ku fa. Muna fa da abubuwan da wallahi tallahi in muka fito da shi muka baje ka, wallahi ka hau social media sake gwada fuskanka, wallahi tallahi sai ya zama ma aiki. Wallahi ya kamata ku san wannan. Ba za mu manta da wannan ba. Wayannan sharrance sharrancen suna nan. In kowa ya manta, mu ba za mu manta ba. Mu ba za mu manta ba, muna sane da shi. Amma mun bari a zauna lafiya, kowa ya zauna a matsayinsa. Ka kiyayi majalisin nan, ka kiyayi majalisin nan, tun daga kan asalin karnukan zuwa wayannan yan kwikwiyon, ku kiyayi majalisin nan. Yawa, Dutsen Tanshi ba sa'an yaro ba ne. Yawa, ku tsaya a matsayinku. Kowa ya je ya karantarwansa, kowa ya je ya karantarwansa. Amma malam yana raye kun masa sharri, ya rasu kuma abin da yake faɗa daban, abin da kake zuwa kake faɗa wa mutane daban, ko abin da zaka rubuta daban. Dan munafurci, dan fasikanci da fajirci, wai kai malami ne, kai ɗalibin ilimi, ka zo kana faɗa akan cewa wai malam har ta kai ma matakin wasu malamai suna ganin cewa idan ma kaman mutum ya yi sallan juma'a kaman shi ba ahlus sunna ba ne. Allah ya tsine wa mai ƙarya. A ina malam ya ce duk wanda ya je ya yi idi ya yi juma'a shi ba ahlus sunna ba ne? A ina ya faɗi wannan magana? Munafiki kawai. A ina ya faɗi wannan magana? A ina ya faɗa? Duk matsalan nan fa da ake tattaunawa a kanta, na rantse da Allah malam duk abin da yake faɗa bai taɓa yin magana akan abin da in ka duba littafi ba za ka gan shi ba. Ka ce dole sai an yi azahar, ta ina za ka yi ilzamin ra'ayi wa mutane? Da bakinka kana cewa eh wancan fahimtan akwai ta, amma dan munafurci kuma kana so ka lazzama mana naka, mu kuma ka tunkuɗe mana namu. Ka ce ayi azahar, to ina kuma ga me yasa baka karanto ra'ayin malaman da suka ce in za a yi azahar din ba za a kira sallah ba? Su kuma fa ku dinga jin tsoron Allah. Harkan karantarwa kuma da shi kamar hidiman siyasa da jam'iyya, sai ka ce hidiman jam'iyya. In dai malami baya tare da ku, to duk abin da ya faɗa da gaskiyarsa da kuskurensa duka sai kun ɗauko kun zo kun yaɗa. Ku zo ku ce wai muna bautan malaminmu. Wallahi ƙarya kuke, ku da kuke bautan malamanku. Wallahi malaman ƙungiya yau bautan su kusan ake yi. Ba wani gyara da da ka yi ma wani malami ɗan ƙungiya ruɓaɓɓe wanda zai je ya tsaya mata suna ƙoƙarin jinginuwa a kirjinsa, face sai karnukan ɗalibansa sun zo sun tsaya a kanka. Yau haka wannan abun yake. To da mu da ku, waye wanda yake bautan wani? To wallahi ku ji tsoron Allah. Allah zai kawo ƙarshen ku. Wallahi tallahi Allah zai kawo ƙarshen ku. Yawa, saboda haka babu juma'a ba azahar, babu juma'a ba azahar. Duk sharrin da da ka yi akan na wasu ne. An riga an yi tuntuni. Mu a jihar Bauchi mun wuce wajen. Munafukan malaman sun yi, sun yi, sun haƙura. Wasu ma suna nan ta can, wasu suna ta nan. Yawa, mun riga mun wuce wannan, mun wuce nan. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan shine dan tsokacin da zan yi. Zan yi magana saboda tambayoyi da wasu suka yi, sai mu amsa tambayoyin. Akwai tambayoyi da yawa da wasu suka yi. Barin karanta matsala, zan taba kawai matsalan da yayi bayani akan matsayin ita sallan idi da juma'a. Ya ce sallan juma'a nafila ce. Allah yana ganin ko yaro jinjiri ake zuwa da shi majalisin nan ya wuce wannan babin. Shine sallan idi kai, sallan idi ita nafila ce, amma sallan juma'a wajiba ce. To bari mu karanto maganganun malaman sai mu ji. Idan ka taho cikin wannan littafin, littafi ne mai sauƙi wanda zaka iya samu, Sahihu Fiqh Sunna, sharhin wato Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Albani, bin Baz, wanda suka haɗu suka yi sharhi akai. A shafi na 597 ya ce hukumu salatil idaini, hukuncin sallan idi. Ya ce ikhtalafa ahlul ilmi fi hukumi salatil idaini ala salasati aqwalin. Sun yi saɓani akan maganganu guda uku. Magana na farko, annaha wajibatun alal a'yan, ita wajibi ne. Shine fahimtar mu. Ka daina cewa wai maganan Dutsen Tanshi ne. A'a, ka ɗauko littafi ka karanta. Shine annaha wajibatun alal a'yan Wa huwa mazhabu Abi Hanifa, shine mazhaba na Abi Hanifa. Wa ahadu aqwali Shafi'i wa riwaya an Ahmad, wa bihi qala ba'd al-Malikiyya wa ikhtarahu Shaykhul Islam. Haka Shaykhul Islam ya zaɓi magana cewa ita wajiba ce, sallan idi ne. Ka zo kana cewa maganan yan Dutsen Tanshi, mujrimi kawai. Wa hujjatuhum qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka, wanhar, sannan kuma kayi ka wato ainihin yanka abin lahiyanka ko kuma mene, ko kuma abin fidiya nan ka tafi aikin haji kenan. Wal amru a nan, wanhar ɗin nan da fasalli, lil wujub, ya ce na wajibi ne. Ba ban ji mu ba, gashi a littafi nan, gashi nan. Shi ma littafin a Dutsen Tanshi aka buga ne? Eh, ha, littafin na Dutsen Tanshi ne? Yan kungiyanci kawai. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, walitukabbirullaha ala ma hadakum, ku girmama Allah akan shiriyan da yayi muku. Sai ce wal amru bit takbiri, umurni da aka yi a nan akan kabbara, fil idaini, akan sallah na idi, na azumi da na lahiya, amrun bisalatil mushtamila ala takbirati ratib wa za'id bi tariqil aula wal ahra. Yace wannan al'amarin ya zo ne da umurni na sallah. Yadda kabbaran aka ce wali tukabbirullaha akan sallan, to aka ita ma sallan tana tabbatar da menene? Da wajibcinta. Kaji nawa? Magana na biyu ko? Yace abu na uku, mulazamatun nabi sallallahu alaihi wasallam li hadhihi salat fil idaini, lizimtan wannan sallar da manzon Allah yayi, bai taba yin fashi akan ta ba. An gane? Wa adami tarkiha fi idin min al a'yad, manzon Allah bai taba barin ta ba, inda tadawwi ne da zai bari. Da kuma dimantan khulafa'ur rashidun, sun rayu ne suna mene? Suna yin sa. Kaji wannan umurnin da manzon Allah yayi bil khuruji ilaiha hatta nisa. Manzon Allah ya umurni wa mata su fita sallan nafila ne, ya ce musu su fita. Yace to wannan mana tabbatar da mene? Da wajibcin. Sannan abu na biyar, annaha min a'zami sha'airil Islam az-zahira, fa kanat wajibatun kal jumu'ati. Yace tana cikin manya-manyan al'amura, saboda haka ita wajiba ce kamar yadda juma'a take wajibi. Kaji kenan. Abu na shida, ya ce kuma dalili na ƙarshe mai ƙarfi shine ta kasance idan ta haɗu da juma'a, idan tafaqata fi yawmin wahid kama taqaddama, yasqutu ahaduhuma al-akhar. Idan suka haɗu da juma'a, to ɗaya na tada ɗaya. Magana ya fito? Alhamdulillah. To sai mu ji, bari mu warware shubuhan da wani ɗan kwikwiyon maja aka turo shi ya zo yayi. Eh, ka san idan malaman suna tsoro sai su turo, sai su tunkuɗa su, sai sun zo aka daka su, sai su koma sai su yi lam. Yawa, bari mu karanta. Ka duba al-Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani. Ka san akwai al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, akwai al-Musannaf na wani? Na Abdurrazzaq. Al-Musannaf na Abdurrazzaq akwai asar da ya kawo daga Ata. Malam sai ya kawo babin a nan, sai ya ce man sallal eid wa takhallafa anil jumu'ati fa hal yalzamuhu zuhur? Wanda ya je sallan juma'a, yan wanda ya je sallan idi sai ya bar sallan juma'a, shin sai yayi azahar? Ba ita ce makanin maganan ba wanda har kuke ƙoƙarin ku yi sharri wa malamin mu? To ya fi ƙarfin ku, wallahi ya fi ƙarfin ku, insha Allah ta'ala. Kuma wallahi muna faɗa ne da babban murya, ya fi ƙarfin ku, da ku da malaman ku, daga malaman maja daga Bauchi har Kano, nan gani nan bari. Yana raye ba a yanda kuka iya da shi haka kuka bar shi, haka kuma bayan ya mutu ba abin da za ku iya. Wallahi ajiyan Allah ne, mujaddadi ne, mujaddadi ne, mujaddadi ne. Yawa, Allah ya masa rahama. Wannan kenan. To bari ka ji maganan Ata. Wallahi sai na tausaya ma wancan bawan Allah ma. Bari ku ji, sai ku masa kusa da kanku. Yace ja'a fi asri Ata fi qissati Ibn Zubair. Yace ya zo a labarin kissan Ibn Zubair cewa fa sallal juma'a, Ibn Zubair yayi sallan juma'a raka'ataini, raka'a guda biyu, bukratan, da safe.
Salatul fitr a lokacin sallan mene? Sallan azumi. Sallan azumi, a sallan azumi ne na idi sai yi sallah da safe. Ka san sallan ana yin ta ne mafi falalan lokacin ta shine lokacin da rana ya dan dago, kamar yadda muke sallah na sunna a mene, against village. Summa lam yazid alaihi ma hatta sallal asra, bai sake wata sallah ba har sai da sai lokacin sallar la'asar yayi. Kaji? Qala Ata bin Rabah sai ya ce, da Allah ku saurara da kyau ku ji wannan magana. Yace fa ammal fuqaha, ya ce amma waɗanda suke malamai ne a wancan lokacin Abdullahi bin Zubair, wanda suka fahimci addini, falam yaqulu fi zalika, ba su ce komi akan haka ba. Kaji? Yanzu wanda ya ce wani abu akan haka ba, kun fahimta? Sai ya ce wa amma man lam yafqa, amma wanda bai fahimci addini ba a wancan lokacin, fa ankara zalika alaihi, sai yayi inkari wa Abdullahi bin Zubair akan me yasa bai fito ya zo yi sallah ba. Kala sai ya ce, ka ji ba, ka ji amana na ilimi, sai ya ce walaqad ankartu ana zalika, ya ce ni ma da farko wallahi ban fahimci addinin ba, sai na masa inkari akan haka. Kaji? In ji Ata bin Abi Rabah. Sai ya ce wa sallaitu az-zuhra, naje na yi sallan azhar yawma izin a wannan ranan, hatta balagana, har sai da labari ya kai mana, annal idaini, lallai idi guda biyu idan suka haɗu, ga juma'a ga idi, iza jitama'a, in suka haɗu, kazalika sallaya wahidatan, ɗaya ake sallata a bar ɗaya. Wallahi Ata ya fahimci addini daga baya. Ka ji maganan? Ka ji maganan? Yawa. Ata bin Abi Rabah ya ce wallahi da farko bai fahimci addini ba. Kai dan kwikwiyon maja, kai. Kai dan kwikwiyo. Kai dan kwikwiyo. Ka koma ka je ka fahimci addini. Ka je ka fahimci addini. Ata bin Abi Rabah ya ce wallahi bai fahimci addini ba da farko. Amma daga baya fa karatun ya je. To ga abin da yake ƙarya wa malam akai. Ya ce malam ya ce, malam kaman ana ganin idan ma kai sallan azahar, kaman cewa in kai sallan juma'a kaman kai ba Ahlus sunna ba ne. Ƙarya kake, kwikwiyo, dan kwikwiyon maja. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Malam bai taɓa faɗan haka ba. Tantirin fasiki. Wai na ce musu tantirin fasiki, wani na cewa wai a'a wannan magana ta yi zafi. Fasiki ne shi. Me yasa za ka yi ƙarya wa mamaci? Me yasa za ka yi ƙarya wa mamaci idan baka kalli videos ɗin ba? Me yasa ka yi magana? In ja'akum fasiqun binaba'in, kai fasiki ne, fasiki ne kai dan kwikwiyo. Ya kamata ka tsaya ka fahimci abun ne da kyau yadda ya kamata kafin tukunna ka yi magana. To ga magana Imamu Shaukani, yana nan a cikin Nailul Autar saboda sha'anin lokaci. Yace qala Shaukani, Imamu Shaukani sai ya ce zahiruhu annahu lam yusalli zuhur. Wallahi zahirin magana shine wallahi bai sallan azhar ba. Abin da yasa ban karanta muku duka wa'incan hadisan ba, mun riga mun wuce wajen mu a Bauchi sama da shekara 20. An yi hayaki, an yi hayaki, an tuma, an tuma, an tuma, an bar ta yadda take. Amma ka san akwai, to Allah ya sawake. Walamma yadkhulul imanu fi qulubihim. Yace wa fi anna al-jum'ata idza saqatat bi wajhin min al-wujuhi al-musawwigha lam yajib ala man saqatat anhu an yusalli az-zuhra. Yace ya kamata ku sani, Imamu Shaukani ya ce in wani aiki ya faɗi daga cikin al'amura na addini, to ba a wajabta mu wani waninsa. Wannan maganan a fili yake, malaman fikihu duka sun yarda da wannan. Mutum ne, barin baka wani misali, baka fahimci addini ba. Mutum ne ya samu kansa cikin janaba kuma yana so ya yi wanka na me? Na idi ko na juma'a. Ka'ida ce mutarida a wajen malaman fikihu, idan ya yi wankan juma'a da niyan wankan janaba, ajza'ahu, ta isar masa ko bata isar masa ba? To duk wata ibada da ka gani idan suka haɗu, idan ka yi ɗaya, ɗaya ta ɗauke maka. Baka fahimci addini ba ne shi yasa. Ka san wannan fikihun? Ka zo Dutsen Tanshi a koyar da kai.
Dan kwikwiyo. Suna nan da yawa irin wannan. To ga ƙari. Na'am, na'am. Idan mace ta samu janaba, sai haila ya zo mata, in ta yi wankan haila da janaba ya isar mata. Kowannen su najasa ne mai cin zaman gashin kansa, amma ɗaya ya ɗauke ɗaya. A'a, ba su haka. Ka zo Dutsen Tanshi. A'a malam, sai mun dire yau, sai mun dire yau. Na'am, an ji wannan? To wannan kenan. Ina ga ya fahimci wannan. Saboda haka sai malamai suka ce والظاهر أنه يقول بذلك القائل بأن الجمعة الأصل، وأنت خبير بأن الذي افترضه الله تعالى على عباده في يوم الجمعة هو صلاة الجمعة، فإيجاب الظهر على من تركها لعذر أو لغير عذر محتاج إلى دليل. Saboda haka lokacin da ka zo ka ce mana mutum ya bar sallan me, ya bar sallan Juma'a, ka ce yayi azahar, to a dalilin me? An ce an ɗaga masa ita ne saboda uzuri. To kuma dan me yasa ka ce yayi ta? Wai dan me yasa ka ce yayi? Ha? Mu ba mu ce duk wanda yayi sallan Idi ya zo yayi Juma'a na da laifi ba. Man sha'a falyusalliha, wanda ya so ya sallace ta, wanda ya so ya bari. Ina fata an fahimta. Wannan shine matsayar mu. Saboda haka ba ma kalubalantan wanda ya ce dai sallan Juma'a, amma dai mu ga saƙon mu: ba Juma'a ba azahar, ba Juma'a ba azahar. Ku je ku yi baccin ku. Dalilin mu shine manzon Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kuma malamai sun ingantar da haka. Shikenan, magana ya kare. Saboda haka ba Juma'a ba azahar, ba Juma'a ba azahar. Amma idan limami ya ga zai iya zuwa ya zo ya ja sallah wa mutane, wannan babu laifi a kai. An fahimci wannan? Wannan kenan.
Maganar da kai ya yi sauƙi a kai ko bai yi ba, don za su iya yanke ka ce bai yi ba.
Sauƙin me? Akan me?
A yi Juma'a, a yi azahar.
Na A haɗa ta a yi mene?
Haɗa ta ka ce.
Ai babu inda manzon Allah ya ce idan aka bar Juma'a a zo a yi azahar. Ko hadisi da'ifi babu. Magana ne na malamai. In akwai kuma su kawo. Ka fahimci maganan?
Ai ya yi Juma'an ya yi sauƙin wanda
Wanda bai yi ba.
Ka ce.
A'a, ai ba magana muke akan wannan daidan din ba ma. Wanda ma ya tafi wannan ai jahili ne, bai ma san ma karatu ba kenan. Muna magana ne akan cewa ba za a yi su ba duka. Idan yanzu ka zo ka ce mana cewa manzon Allah ya yi rukusa akan sallan Juma'a, yanzu ka tafi wani babi ne na daban. Mu muna magana, asalin magana mu ba akan hadisan muke ba, muna magana akan wanda suka ce za a yi azhar ne, akan su muke magana mu. Ina fata an gane. Saboda mu ba ma tsoron ka juya maganar mu. Ka je ka juya, je ka juya, ya rage naka. Yawa, ba ma tsoron ka juya maganar mu wallahi. An fahimci wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Raddi na gaba, malaman capacity, malaman capacity, ku ji tsoron Allah. Ulama'u followers, ku ji tsoron Allah. Hijranu ahlil bid'i aqidan Ahlus Sunna ne. Wajibi ne Ahlus Sunna ya kaurace wa dan bid'a. Tsakaninka da dan bid'a babu yin bidiyo. Tsakaninka da dan bid'a babu maganan hoto. Hoto haramun ne. Shi yasa kaga sharrin hoton nan, kaga yadda ake ta tallan malaman sunna daga Saudiya a jikin Kaba suna sulfi. Ku ji tsoron Allah. Me ya kai ku aikin? Magabata na ƙwarai suna ɓoye ayyukansu domin su haɗu da Allah lami lafiya, ku kuna bayyanawa. Wani manufa, wani sako kuke so ku isar? Wani manufa, wani sako kuke so ku isar? Saboda haka mun ga hotunanku, mun gani, kuma wallahi sai mun yi magana. In ba ku so a yi magana, ku daina yaɗawa. Shine wallahi sai mun yi magana. Ko me za ka yi, ka je ka yi, wallahi sai mun yi magana. Saboda haka ɗaukan hoto haramun ne. Hoto da ɗan bid'a kuma sharrinsa ya fi sharrin hoto da karuwa, saboda karuwa akwai inda ta samu sassauci, amma ɗan bid'a babu inda Allah ya sassauta masa ko manzon Allah. Manzon Allah kullum sai ya yi gargaɗi, fa inna kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Amma akwai karuwan da ta zo ta shayar da kare, sakamakon haka ta shayar da karen nan da takalminta, Allah madaukakin sarki ya yafe mata. Runguman karuwa matsala ce da ta shafi mutum shi ya shi.
Dan bid'a kuma mas'ala ce da daka ɗaga shi daga mubtadi'un ya komo muqtadi. Maimakon matsayinsa na ɗan bid'a shara da ake wulaƙanta shi, a kaskantar da shi, a gwada bai kai ba, idan aka gan shi a watsar da shi. A Saudiya in ka gan shi ka gwada masa kashi ya fi shi. To amma sai ka gwada mene? Sai ka zo kana rungumansa, sai ya zamto muqtadi, wasu suna koyi da shi. Wai har wasu suna yadawa akan alhamdulillahi, wai kai ya fara haɗuwa, alhamdulillahi munafurci ya haɗu. Shine saboda haka hotunan ku da yan bid'a mun gani, kuma ga saƙon mu: duk malamin da yake ɗaukan hoto da yan bid'a, to babu shakka ya saba manhajin Ahlus sunna, saboda Ahlus sunna ba sa runguman dan bid'a, ba sa zama da dan bid'a, ba sa wato ainihin zama da dan bid'a akan abin da yake zama da zai gwada soyayya tsakaninsu su da shi. Iyaka idan sun zauna da dan bid'a, to annusu wal irshad ne tsakaninsu su da shi, ko at-ta'zir, su masa gargaɗi akan abin da yake kai. Saboda haka nasihan mu zuwa gare ku malaman maja, ku ji tsoron Allah. Wayannan hotuna da kuke yawo da su ba su yada komi sai sharri, ba abin da suke sawa sai hargitsa kan al'umman musulmai Ahlus sunna masu addini na gaskiya, sai mai da mu akan Madina sabiq. Muna gaba kuna dawo da mu baya, muna gaba kuna dawo da mu baya. Kuma ya da tabbata mana kan cewa ba ku jin tsoron Allah, tsoron Dr. Idris kuke ji, kuna tsoron su, kuna tsoron shi, discipline masa. Yawa, shine shi kuke tsoro ba Allah ba. Muna faɗan wannan magana, muna sake faɗa, shi kuke tsoro ba Allah ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da ku gaba ɗaya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kaurace mata. Akwai masu tambayoyi waɗanda suka yi tambaya a kaman ta WhatsApp da kuma wanda ya rubuto a nan a takarda. To bari fara da tambayan wanda suka yi tambayoyi haka ta WhatsApp, wanda nake cewa insha Allah ta'ala na zo za mu karanta. Akwai wanda ya yi tambaya akan matsayin a wayarwa mutane kai akan matsayin masu takaba, waɗanda idan suka tashi yin takaba, mata da yawa in sun yi kwana 40 sukan samu rubabbun malaman da suke ba su fatawa kan ya halatta su fita a lokacin da suka yi 40. To takaba a shari'ar musulunci, abin da Qur'ani ya tabbatar da shi shine walladhina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Shari'a musulunci ana takaba ne wata 4 da kwana 10. Saboda haka takaba bayi da kwana 3, bayi da sati 1, bayi da sadakan 40. Abinda shari'a ta tabbatar shine mai takaba ta zauna a gidanta, babu fita, babu ado, babu sa kaya na kyalkyali, babu sa jambaki, babu sa kaya mai ɗaukan idanu. Kuma kazalika ba a yadda wani ya zo ya neme ta ba. Idan tana da bazauri, ba shi halatta ka je mata wato ainihin ziyara, daga nan kuma ka gwada cewa kana son ta. Sai dai Qur'ani ya baka dama akan cewa babu laifi ka zo da jirwaye daga man wanka. Yawa, ka gwada mata cewa kai, amma Allah ya ji kan mijinkin nan, da za a samu mata kamar ki, falillahi alhamdu. Daga nan ka wuce nan sai ka tsallaka. Ina fata an fahimta. Ko ka riki kuɗi ka ba wa ɗanta naira 10,000. Kaga lokacin da aka yi kyautan 10,000 wa ɗa, ba wa ɗan aka yi ba, wa aka yi? To daga nan sai kai gum da bakinka. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa akan cewa wala ta'zimu uqdatun nikah hatta yablugha alkitabu ajala. Saboda haka ba kwa kulle yarjejeniya na aure da su face sai sun gama takaban su wata 4 da kwana 10. Saboda haka yana da kyau mu wayar da kan matayen mu gaba ɗaya da sauran ƴan uwa, ba a fita a takaba sai an yi wata 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai mai tambaya na gaba akan hukunci da magana akan sallan idi. Ga wanda ya je sallan idi, yana zuwa sai ya samu an idar da sallan idi, to ya zai yi? Zai yi sallan idin ne ko kuwa shi kenan shi ta faɗi a kansa? Abinda malamai mafi rinjaye suke magana a kansa shine yayin da mutum ya zo masallacin idi a lokacin da liman ya idar da sallan idi, to ya halatta ya biya sallan idin nan kwatankwacin yadda ya mene, yadda aka yi kabbara. Raka'an farko kai kabbara nawa? Kabbara bakwai. A kabbara na biyu, a raka'a na biyu kai kabbara biyar, sannan ka karanta suran da ya sauka cikin Alkur'ani ka sallame. Amma yayin da ka zo ka je ka samu jinkiri, baka zo masallacin idin ba saboda gosulo, sai kusan ƙarfe 10 ka iso, alhalin an yi sallah ƙarfe 9 ko ƙarfe 8, to suka ce ka je kawai, sallan ta faɗi a kanka. Malamai da suke yin ishara akan cewa mutum zai biya juma'a ne, azahar zai yi, wannan gaskiya fahimta ce mai rauni wanda malamai suka raunata shi. Ina fata an fahimta. So saboda haka lokacin da ka zo masallacin idi ka samu an idar da sallah, matuƙar sallan bata yi nisa ba, kana iya yin wadadin sallan ka, kuma insha Allah ta'ala Allah zai karɓi wannan. Sannan bayan haka akwai kuskure da da yawa daga cikin mutane suke yi. Cikan kamala na karɓan sallan idin ka yana da alaka da huduba da ka zauna ka saurara. Saboda haka akwai mutane da suke kuskure matuka sosai.
Za su je masallacin idi, ana idar da sallah sai kaga mutum ya tashi fi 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 ya kama hanya zai tafi. Me za ka je kai? Saboda ka cikan kamalan ka shine ka tsaya ka saurari hutuba. Ina fata an gane, shine cikan kamalan sallanka. Saboda haka a tsaya a saurari hutuba, kuma babu tauta, babu tashi, babu hayaniya, babu abun nan. Ka zauna inda kake ka saurari hutuba. Idan an yi hutuba sai ka tashi. To shine Allah madaukakin sarki sai ya cika ma ladanka. Abin da ya tabbata a sunna shine lokacin da aka kama hanyar masallacin idi ba tadi ake yi da abokai ba, kabbara ake yi. Ya tabbata a sunna, abin da ya zo a sunna na Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ka kama hanya da ka dinga yin kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko Allahu akbar ala ma hadana, riwayan Abdullah ibn Abbas. Wannan zaka yi shi idan ka yi, amma a yayin da kake dawowa wannan bai zo ba a sunna tabbatacciya ba. Zaka canja hanya, amma kabbara yayin dawowa kana iya tadi tare da dan uwanka, wannan babu matsala akai. Abin da ya zo a sunna shine kabbara a yayin me? A yayin tafiya. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Saboda haka Allah ya datar da mu. Sai tambaya na uku shine wanda ya bayani akan hukuncin mutum ne yake da ragon sa lahiya, ya saya, sai ya dace ranan da zai kasance ranar lahiya kuma matarsa ta aihu. Shin zai yi, yayi musadafa kenan, an samu musadafa tsakanin yawmu aqiqa da yawmu maza, da yawmul udhiya. Shin zai ɗauki niyya na suna da yankan abin nan, ko kuma a'a ɗaya zai yi? Ka san mutanen mu akwai son gara basa. Ya bugi tsuntsu ɗaya da nawa? To gaskiya a zance mafi inganci wanda malamai suka yi bayani akan wannan shine, wato ainihin abin da ka samu na lahiya baya isar maka akan mene? Akan hakika. Wannan shine maganganu da malamai da yawa suka fi rinjayarwa, cewa ka nemi ragonka na lahiya ka yanka, wannan shi yafi. Sai ka haƙura, tun da shi aƙiƙa na aihuwa kana da dama, in baka samu dama a wannan satin baka ɗaga shi zuwa sati na nawa? Sati na gaba, abin da ya zo a sunna. Sai ka sake ɗagawa zuwa sati na gaba idan baka samu dama ba. Idan ka je ka zuwa sati na uku, daga nan kowane rana in baka samu ba kana iya yi. Ya faɗi daga kan sati na uku, kamar yadda Nana Aisha ta rawaito hadisi akan wannan. Ina fata an fahimta. Kuma abin da ya zo daga cikin sunna wanda manzon Allah yake yi na aihuwan ‘ya'yansa shine, idan an aihu masa kamar ranar Asabar, to yakan yi sunan ne a ranar Juma'a. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin littafin Tuhfatul Mauludi Ahkamil Maulud. Ina fata an gane. Shine idan ka irga zai baka kwana nawa? Amma idan ka zo a ranan ka maimaita ranan, zai baka kwana nawa? Kwana 8. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ya zo a sunna. Babu raba dabino a masallaci, bid'a ne. Babu raba minti a masallaci, bid'a ne. An hana yan bid'a yin taro a ƙofar gida, yan ƙungiya sun mai da shi cikin masallaci. To bid'a ne, bid'a ne. Kuma an kai baka da lada, ba lada, bid'a ne. Ina fata an fahimta. To amma duk da cewa akwai wasu malamai kaman ba'du Shafi'iyya da wasu cikin Hanabila sun gwada cewa babu laifi ka ɗaura niyya guda biyu akan abun lahiyanka da kake da shi wanda zaka iya suna da shi kuma ka yi mene? Ka yi lahiya da shi. Ajza'ahu suka ce ya isar maka akan wannan. Wannan bayanin yana nan, idan ka duba littafi na Nailul Awtar da ka tarar da bayanan da kuma bayani a cikin littafin na Sharhul Mumti, Mawsu'atul Fiqhiyya na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Musaimi At-Tamimi, da kuma Sharhul Mumti nashi. Saboda haka abin da yake akwai kenan akan wannan, wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki ya bar wa kansa sani, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga wannan ai ya fito fili ko? To sai tambayan takarda a nan kafin mu ba da dama. Nasiha dangane da takalmin mutane a yayin yawon. Ok, wannan ina ga nasiha ne ya rubuto takarda akan cewa a yi wa barayin takalmi nasiha, saboda yayin da mutane sukan yi cincirundu a ranar Asabar da Lahadi ko Juma'a, ana satan takalman mutane da yawa. To ya kamata kai barawo ka ji tsoron Allah, nasiha da damu maka kenan. Kai kuma mai takalmi ka kula da takalminka. Shine barawo ka ji tsoron Allah. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu barawon da zai yi sata a lokacin da yana mumini face sai an tube masa imaninsa kamar yadda ake cire masa riga. To ya kamata ka ji tsoron Allah, ka sani masallaci wajen ibada ne. To idan ka zo ka yi ƙoƙari ka yi ibadan da ya kawo ka. Lokacin da muka taru a nan muke karatu, Allah yakan turo mala'iku su zo su lulluɓe mu, rahama ya sauka mana, sakina ya sauka. Shi yasa sai ka ji in kwana za a yi kana nan tama.
Yawa, to kaga kuma lokacin da jama'a suka zo suke neman rahama, suke neman sakina, ka kuma lokacin sata da aka baza, me da ka je ka faɗa wa Allah madaukakin sarki? Mafi girman musiba shine ka ɗauki abin da ba zai amfane ka ba na takalmi, ka kai kasuwa ka je ka sayar, bai fi wuce a ɗauki 500 a baka ba, a banza, kuma ka tafi da tarin zunubin da baka san ina da ka haɗu da mutum ba. Manzo Allah ya ce: "Atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne asararre a nan duniya?" Suka ce: "Al muflisu fina man la dirham lahu wala mata." Muflis shine wanda zai zo wanda bashi da abin da in ya mutu za a mallaka ko kuɗi. Manzo Allah ya ce a'a, shine wanda ya ati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyam. Zai zo ran tashin alkiyama da sallah, ga zakka, ga azumi. Sai ya zo wane, sai ya zo ya ce: "Wa ƙarshe ta mahaza, ya Allah, wane ya zage ni." To ka san in ana wa'azi ana da ya ce ana zagin mutane. To mu Allah ya gwada mana saiti, ashe Sheikh Jafar ba zagin mutane dinga yi ba, har ya mutu sai Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe. Allah ya tara masa mutane ranar jana'izansa. Ashe ba zagi yake yi ba. Sheikh Albani Zaria, babu irin abin da baku faɗa ba, yana zagin mutane, bayi mutunta kowa, ya tsani izala, ya yi wane ne, ya yi waye. Da ya mutu sai Allah ya gwada mana ya tara masa mutane, sai aka yi sallansa, kowa sai fatan ina ma da irin mutuwansa ya yi. Ashe Dr. Idris ba zagin mutane yake yi ba, ashe tafiyan daidai ne. Wallahi tafiyan da yake yi tafiyan sunna ne. Da ya mutu sai Allah ya taro masa mutane, yan ɗariƙa hankalinsu ya tashi, sai muka miƙa musu da jaje. Yan ƙungiya suka ji kunya, sai muka ce ku kalli aya. Ashe wallahi ba zagin mutane yake yi ba. Yawa, to wa ƙarshe ta mahaza, waye mai zagin mutane? Ashe wanda yake zagin mutanen yana gefe. Ashe wa'azi ba zagin mutane ba ne, ashe raddi ba zagin mutane ba ne, ashe tunkuɗa barna ba zagin mutane ba ne. Wallahi inda zagin mutane ne, da Allah bai tara wa dakta irin jama'an da ya tara masa ba. Duk hasadanka a matsayinka na ɗan ƙungiya, ka san ya husnul khatima. Wa shahida shahidun min ahliha. Duk bakin cikin mai bakin ciki ma da ya hau minbari ya ce na ji labarin wani mai wa'azi ya rasu, amma sai da ya fatan dama dai samu wannan mutuwa. To mu jira mu ga ƙarshen ka. Mun ji mai wa'azi ne, amma Allah ya masa albarka. Kai kuma ka jira naka, kai da ba wa'azi kake yi ba. Mun gode wa Allah, malamin mu mai wa'azi ne. Sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izin. Haka kafirai suke faɗa wa annabawa. Saboda haka malamin mu mai wa'azi ne, amma Allah madaukakin sarki ya masa baiwa. Irin wannan mutuwan wa'azin muke so mu yi, insha Allah ta'ala. Yawa, kai kuma ka je kar ka kama wa'azi, kar ka yi wa'azi, kar ka yi mutuwan wa'azi, ka yi mutuwan munafurci da maja ka gani. Kaga Allah zai tara maka irin jama'an da ya tara masa. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka waye al-muflis? Wanda yake zagin mutane. Wa ƙarshe ta haza zai ce ya wane, ya Allah, wane ya zage ni. Wa kasafa haza, ya Allah, ya mun kasafi. Wa akala mala haza, wane ya ci dukiya na. Wa safaka dama haza, ya Allah, zubar da jini na. Fa yuta haza min hasanati wa haza min hasanatihi. Sai a ɗauki ladansa a fara rabawa mutane. Fa in faniyat hasanatuhu, idan aikin ladansa ya kare, mutanen ba su kare ba, sai a ce a ebo zunubin su a zo a mene, a tara musu. Ka kiyaye ɗaukan hakkin mutane, ka ji tsoron Allah, ka isar da saƙo. Sannan kuma ɓarawo, ka ji tsoron Allah. Duk wanda zai zo nan ya ji tsoron Allah. Abin da ya kawo ka shine ka zo ka ji wa'azi, ka karu, ka ɗauki ilimi, ka karu, ka gyara addininka. Sai ta zuciyarka akan tauhidi, akan aqida. Ka san in ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne. Me haɗa ka da sata yanzu? Ba mu da lokacin sata yanzu. Irin mutuwan da ake na yanzu, ka wayi gari ka je ka kwanta, ka wayi gari babu kai, har kana da lokacin sata kai? Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Yan comment a takaita. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Takalmi har huɗu ba malam yayi a nan.
Barayin takalmi. Na'am.
Idan mutum ya zo da takalminsa mai ɗan kyau, ya ce ya zo da leda ya sa.
Na'am. Ya saka a ciki. Shine wannan yafi. Idan barayin sun matsa, to sai ka zo da leda ka saka a ciki, babu laifi. Ka zo ka rataya ta a jikin windo. Ana kabbara kana dan lekawa. Eh, haka ne. Na'am injiniya. Na'am. Dangane da abin lahiya, akwai limamai irin limamai yanci da addini, yan aka yan al'akalu biddini ɗin nan. Okay, na'am. In aka taso daga sallan idi, da yankan liman ne ko kuma yaya? A shari'a babu inda aka ce ka yi tibari da yankan liman idan an yi sallah. Man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba nusuko. Duk wanda yi sallah a masallacin mu ya yanka abin yankansa, shikenan ya dace.
Wannan shine fahimta mafi inganci. Saboda haka idan an yi sallah a masallacin da kai sallah, shikenan, ya halatta ka dawo gida kai yankanka. In limamin bai da shi ba, za ku saya masa ne ko an kallafa muku? Saboda haka yanka abun yankanka bai da alaka da limai, yana da alaka da sallah ne a masallaci. Dan an yi sallah a masallaci shikenan. Na'am malam.
Tambayar shi na biyu ce, abin yankan Inda za a sa shi ya kwanta ta gefen dama ne ko an sa ta hagu ma yayi?
Abun yanka. A ta gefen dama dai, ta gefen dama inda zai kalle alƙibla mutum sai ya yanka. Wannan shine. Na'am. Yanka da hannun hagu gaskiya bai kamata ba, yana cikin adabun nusuk, shine da dama ya kamata mutum ya yanka abun yankansa, ba da hagu ba. Wannan adab ne, adab ne wannan na annusuk. Ga Malam Suleiman a can a baya. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kare mu gaba ɗaya malam. Na'am. Tun lokacin wanda ya gabata a mulki. Na'am. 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 Ya kasa karewa. Ai ba zai iya ba. Yana magana ne akan akwai lokacin da shi ɗaya daga cikin masu ƙarerayin nan a nan Bauchi, masu ƙaryan ilimi a nan Bauchi, ya zo nan an buga masa tambaya akan yana da magabaci wanda ya ce a yi sallan azahar a nan, ya yi kuhu da idanu. Ya zo gidan hujja, ya yi ƙarya ba zai iya ba. Yawa, to saboda haka dole ya haƙura. Haka ne malam. Ai duk abin da babu shi ba za ka iya samar da shi ba. Duk abin da babu shi ba za ka iya samar da shi ba. Duk malaman da suke yin magana akan wannan, malamai mu'asirun wanda yake karanto maganganun su a yanzu, su Bin Baz, su wane ne, su wane ne, su wane ne a cikin su, fahimtar su suke magana, amma ba su da nasi sarihi da yake bayani akan wannan. Fahimtar ka kuma ba dole ne mu ɗauka ba. Mu Ibnu Taymiyya ma akwai inda muke rabuwa da shi, saboda Allah bai turo mana Ibnu Taymiyya ba, ballantana Bin Baz, ballantana Fauzan, ballantana Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimi. Kowanne a cikin su, kullum minna yu'khaz bi kalamihi wa yutrak illa sahibi hadha al-qabr, fa ashara ila qabr Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka manzon Allah ne kadai ake iya ɗaukan maganarsa, ake iya ɗaukan maganarsa, ba a tunkudewa. Amma wanda ba shi ba, kowa ana iya ajiye maganarsa. Saboda haka shi yasa yanzu lokaci yayi da ya kamata ku daina bautan malamai, ku dinga ɗaukan hujja. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'an. Wannan shine addini kuma shine hujja. Na'am sarkin yaki. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin amin, Allah ya samu dace. Malaman maja ko malaman capacity?
Malaman maja da na capacity gaba ɗaya.
Na'am.
Malamin da ya gagara gane hadisin hoto.
Na'am.
Shi ne kake tunanin zai zo yana jayayya kan sallar?
Ba fa ya gagara ganewa ba. Ah malam, ba ganewa ne bai yi ba malam.
Kuma fahimtar mu ba su gane ba ne, tunda mutumin da bai aiki da abu ai bai gane ba ne.
Afa man ittaba hawahu wa afara'aita man ittaba hawahu, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa ja'ala wa khatama ala sam'ihi wa basrihi wa ja'ala ala basrihi gishawa faman yahdihi. To shine kawai. Wallahi malam, ba su gane ba ne. Mutum ya je ne ya zauna gaban Larabawa malaman hadisi su karantar da shi shekara 4 a Jami'atul Islamiyya ta Madina, gidan aƙida, ya dawo ya ce maka bai fahimta ba. Wallahi ya gane. Kawai wani interest ne na rayuwarsa da bautan wasu da yake yi da yadda ya riki son zuciyarsa a matsayin ta masa jagoranci. Innal hawa lahu wal hawanu bi ainihi wa sari'u kullu hawa sari'u hawani. Wallahi son zuciya ne mala. Shi yasa manzo Allah sallama yake faɗa, ya ce salasun muhlakatun, akwai abubuwa uku suna halakarwa. Sai ya ce daga ciki akwai hawan muttaba, son zuciyan da ake bi. Mutum ya wayi gari son zuciyansa tsantsagwarya, ga hujjan ya gani, ya ganta tsantsa ya gani, amma ba zai aiki da shi ba. Ya fara maka kwana, ya fito ta nan, ya fito ta can, ƙarshe kuma ƙarshe ya zo ya kare mutuncinsa ya zube. Tunaninsu duk akan mutane yake, shine tunaninsu. Allah ya shiryar da mu. Wala malam, ba su gane ba ne, wala san zuciya ne kawai malam. Allah ya sa mu dace. Na'am sheikh, na ga malam kana daga hannu. Na'am malam, afwan, bari yayi tambaya. Na'am, na'am malam, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Na'am. Abinda mutanen mu da yawa ba su gane ba shine, na'am, na'am, Sai ka taba Dutsen Tanshi kake samun followers din.
Sun kasa ganewa cewa shi ba malam da ya zo ya rage ba wai kawai ya kawo mana labarai ba ne da hira da kai.
Na'am. Duk abin da ake kafa hujja ne.
Da ya gaya mana.
Na'am. Zai faɗi inda zaka je ka samu.
Idan ya faɗa, in baka gamsu ba, ka tambaye shi.
Ka tambaye shi.
To wannan ba ta lokaci da duk da ya taɓa Dutsen Tanshi yana neman followers ne kawai, ka neman followers.
Ba laifi, Allah zai yi maganin su. Allah ya sa mu dace. Na'am Sheikh. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abin da malam yake faɗa.
Akwai abin da malam yake faɗa. Allah ya masa rahama. Na'am.
Cewa da suke yi da yi a sallan azhar bayan an ce juma'a ta sauka.
Bayan an ce juma'a ta sauka, sun ce za yi sallan azhar.
Ta yaya za a yi wannan juma'a raka'a biyu ake yi?
Wancan kuma raka'a huɗu.
Raka'a huɗu.
Na'am. Shine ta yaya za a yi ta zamo bi masabatiha?
Me na sauke kuma?
Shine.
Sai ce an sauke kuma kai.
Ina saukin yake? Kuma ba wai baka samu juma'an ba ne, ka kiyinta ne. Ba fa baka samu, in baka zo masalan masallaci ka samu baka samu juma'a ba. Ka san yanzu wanda ya zo masallacin juma'a sai samu ana zaman tahiya, me zai yi? Azahar zai yi ai. Kaga ai bai samu juma'an ba ne, shi yasa zai yi me? To wanda ya zo kuma sai ya ƙi yin azahar, ya ƙi yin juma'an, sai ka ce masa ya je ya yi azahar. To shi kuma ala asasi maza? Saboda haka ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar, wannan shine gaskiyar magana. Na'am malam, tunda suka ke daga hannu. Na'am, na'am, wa alaikum salam.
Wanda yake rubuce-rubucen.
Shi mai rubuce rubucen nan wanda Allah ya bisina shi.
Ko da Akwai wani program ɗin da yake yi.
Akwai program da yake yi.
A jihar Bauchi.
Na'am.
A gidan rediyo.
A gidan rediyo.
Sai Dr. Jalo Jalingo ya kawo ziyara.
Na'am. Na'am.
Sai aka ba shi dama ya amsa fatawa.
Ya amsa fatawa.
Sai Dr. Jalo Jalingo sai aka masa tambaya akan wannan matsala.
Akan matsala na idi din. Na'am, na'am.
Ya ce babu juma'a, babu azahar.
Na'am.
Sai na bi shi ta inbox ɗinsa.
Na'am.
Sai na masa rubutu, na ce masa, malam, ba sallah azahar, ce ba sallah azahar.
Na'am.
In ka ji mutum yana ce maka kai sallah azahar, muƙalladi ne.
Magana ya kare. Ya tabbata kun yi haka da shi. To ai ka san, amma fa ya tagayyaru na baina ashiyatin wa duhaha. Yanzu idan ka ɗauko karatun wani prof a ƙasan nan da yake ce in Kala Kato musulmai ne, shekara 15 ka zo ka auna da shekaran jiya, wani natija zai baka? To da ya kamata ya zamo ne wa ma baddalu tabdila. To Allah ya sa wannan din ma bai canja ba. Shine magana. Na'am, ga Sheikh ya riga ka, kai ne zaka zamto na ƙarshe malam. Na'am malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah muna ma fatan alkhairi, Allah ƙara rayuwa.
Allah ya kara mana gaba ɗaya malam.
Allah ya yawaita mana ilimi.
Allah ya yawaita irin mu gaba ɗaya. Na'am.
Duk lokacin da Allah ya kawo muku sauƙi mu kuka ƙi karɓa.
Na'am.
Dole za a wahala.
Dole za a wahala, haka ne.
Babban abun bakin ciki a maganar sallar Idi.
Na'am.
Juma'a idan suka haɗu.
Da sallan idi da juma'an sun haɗu.
Mu nutsuwar mu ya fi shekaru aru aru, an riga maza da mata.
An wuce wajen.
Amma malam, abin da kai shi ne su fa zargin mu suke yi mu da idan muka yi sallar Idi, za mu yi juma'a ba za mu yi azahar ba. Su zargin mu suke, su suna ganin idan sun yi juma'a ladan su ya fi namu, shi yasa suna ganin Juma'a akwai rauni a cikin addinin namu.
Ba sai su kawo ba? Shine, a'a, sai su kawo inda aka ce idan ka yi juma'a ladan ka yafi na wanda ya je idi, sai su kawo. Ina, a ina aka faɗa? Ina hadisin? Babu. Saboda haka batu ne kawai tsantsagwariya na son zuciya, batu ne na son zuciya. A daidai lokacin da mutum kana cewa mu da muka ce ba za a yi juma'a ba, ka zo kana ƙoƙarin ka mana ilzami, ka ce ana kaza, ana kaza, ana kaza, kai kuma ka manta da kai fa ilzami kake so kai mana na mene? Na azahar. Kuma wancan mas'alan ka san akwai ta kai ma. Da Allah, waye muqallid a cikin ku? Shi ne. Saboda haka ya kamata su ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. A ran ma na ga tunda su kake daga hannu. Na'am.
Daga cikin maganganun da suka yi.
Na'am. Haduwan idi da juma'a cikin maganganun da suka yi.
Maganin da ka karanta yanzu na
Na Nailul Autar na Imam Shaukani da maganan Abdurrazzaq a cikin, Sheikh Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf. Na'am. Akwai wani bayani?
Amma ya samu ya shafi Imam Shaukani da yake cewa wai idan mutum ya ce wai a ina aka ce a yi azahar.
Na'am.
Wai kamar ma ba ɗalibin ilimi ba ne.
Shine wanda muka karanta ai.
Ka ganin kuma yana ganin kamar ya jefi ɗaliban majalisin nan, amma kuma ya jefi Imam Shaukani.
Haka ne. Ai Imamu Shaukani ya nakalto ne daga Ata, magana da ya kawo a nan. Ya kawo ne daga Ata. Ai Ata da ba mun karanta ba, ya ce shi ma lokacin da bai fahimci addini ba, kaji ba, saboda adalci, ya ce sai ya je yi sallan idi. Daga lokacin da ya fahimta kuma bai ƙara magana akan haka ba. To dan kwikwiyon maja, muna addu'a Allah ya fahimtar da kai addini. Ka bar ganin ka daga wannan littafin ka karanta, ka karanta, ka ɗauka littafin ɗariƙa ka karanta, ka ɗaga littafin in ya suka karanta, baya gwada ka fahimci addini.
Manzo Allah bai yi addu'a ma mai tarin karatu ba, sai waye man yuridillahu bihi khairan. Fahimtan addinin dan kwikwiyo shine gaba, ba tarin littattafan a bayanka ba. Kamar salil himar ya hamilu asfara. Dan kwikwiyo, Allah ya shirye ka, amma muna ja maka layi, ka iya kanka da dutsen tanshi. Dutsen tanshi ba kan wallasa bace ita. Yawa, in ka yi mana kayan itace za mu maka na rodi, a yayin ɗagawa sai ka yi nishi. Yawa, shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya da mu. Ku yi haƙuri, lokaci ya ja sosai. La sheikh, na'am, na'am malam. Wayannan yan kwikwiyon majan, wai abin da yake damun su, na'am, ana musu da zafi, na'am. Alhamdulillahi, tunda 'yan maja kuna cewa idan aka tashi muku nasiha wa malamanku ana yi da zafi, to abin da yake akwai shine sai malam yake ba da shawari, ya ce me zai hana ku ku yi nasihan da sauƙi, sai ku sama mana sauƙi. To amma yana da kyau ka fahimci wani abu guda a ramma. Shi addinin nasiha, addinin nan ba na malaman ƙungiya ba ne. Mun zamo mun fi kowa alkhairi ne saboda ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hakki ne akan kowa, ballighu anni walau aya. Lokacin da malamin maja, malamin ƙungiya ya je yi barna, ba za mu ce muna jiran ɗalibin ƙungiya ya zo ya masa raddi ba. A'a, ba zai yi ba. Kamar yadda akwai afdaliya da asbaqiya ta fuskan karatu da malami da kuma kunya na malaminka. Malaminka zai iya yin kuskure, ka yi rubutu, ka gwada matsayarka akan wannan abun, amma yayi kana jin nauyinsa, ba za ka iya fitowa kai adiresin ɗinsa ba, sai wani ne daga gefe zai iya gaya masa wannan gaskiya. In ka haka ba laifi kai ba, saboda nasihan ba wai wajibi ba ne dolan dole kai sai ka yi, wani zai iya yi ya ɗauke ma wani. Sannan shari'a ba ta kallafa maka idan malaminka ya yi kuskure dolan dole kai ne da aka masa gyara ba, ka bari akwai malamai ai a gefe da su iya masa gyara idan kai baka iya ba. Wannan yana faruwa, zai faru a cikin ƙungiya, zai iya faruwa ga malaman salafiya. Ta yi wa malaminmu ya ba da fatawa a nan ya zama mun saba masa. Bari ba ku misali basiti. A nan malam ya zauna lokacin ran da yi tafiya, ya ba da fatawa a nan akan kujeran nan, ya ba da fatawa kan matsayinsa akan dalilin da ya sa ba a zo aka gaishe shi ba, ce shi iyadatul marid a wajensa ba wajibi ba ne. Ya faɗi wannan abun a huɗu ba ya faɗa. Wannan fahimtarsa ce. A daidai lokacin da ya faɗi wannan fahimtar, bakar ka manta da ni da Malam Ali, wallahi mun saba wa fahimtarsa. Kuma a wannan kujeran Malam Ali ya zauna, da ya zo karatu ya ce wajibi ne. An yaka ko ba yaka ba? Ya karanto fahimtar da yake cikin Fathul Bari, hadisin da manzon Allah ya faɗa akan cewa ba ma haƙƙu ba, akan cewa Allah da kansa yake faɗa wa bawa akan na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Haka ne? Wannan Imamul Bukhari a cikin Fathul Bari aka kawo babu babi da ke magana akan wujubu iyadatul marid. Amma malam ba fahimtar sa ba ne wannan. Mun saba masa ko ba mu saba masa ba? Ni ma fahimta ta shine wajibi ne su zo su gaishe shi a matsayin su na dan uwan su malami. Amma malam fahimtar sa ba wajibi ba ne. Har wasu daga cikin mu sun yi raddi a lokacin, amma fahimtar mu yayi daidai da shi, amma mun masa raddi akan fahimtar sa. Amma waɗanda suke ganin ba fahimtar su ba ne, tunda malamin su, tunda su ba malamin su ba ne, sun yi raddi ko ba su yi raddi ba? Sun yi raddi. Saboda haka ba wajibi ba ne ka ce idan malamin ka yayi kuskure kai ne dole da aka kallafa maka ka je ka masa raddi. Wannan ba cikin ka'idan ilimi. Amma idan aka masa raddi, zaka duba ka gani, shin an masa raddi ne akan gaskiya, abin da ya faɗa kuskure ne? Shikenan, ka ja bakin ka kai shiru. In dai kuskure yayi, ka ja bakin ka kai shiru. Yanzu dan Allah, ɗaukan hotunan da ake yi da muke magana akai, ka gaya min inda zaka iya kare malaminka da wannan. Idan ka zo ka kare shi, ba barna kake karewa ba? Kana ganin Allah zai barka? Allah ba zai barka ba. Kana so ka yi amfani da damar da kake da shi a social media ne, damar da ka samu, ka yaƙi me? Ka yaƙi sunna, ka yaƙi sunna, ka ɓata sunna, kuma wallahi tallahi Allah ba zai barka ba. To saboda haka laysa qa'ida mutarida, kamar yadda ya zo a cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, idan malaminka akwai tauqir, Tsakaninka da malamin da ya koyar da kai, za ka iya saɓani da shi, ka zo ka faɗi saɓanin, ka masa raddi, kuma ka wuce. In malaminka ne, in kana da ƙarfin zuciya da zaka iya, zaka iya haka. Akwai wanda bai da ƙarfin zuciya, saboda nauyin malaminsa ba zai iya masa haka ba. Amma idan an yi wa malamin, kada ya je ya toshe ƙofar. Ai inda muke samun matsala da su kenan, su ba za su yi ba, kuma in aka yi za su je su toshe, su fito da ƙarya da gaskiya sai sun kare. Ina fata an gane. Kuma me yasa mu ba ma saɓani? Me yasa zaka ga ƙarancin taraju'i da kurakurai na malam yayi karanci a cikin karantarwarsa? Saboda kullum maganganunsa akan aƙida yake yi. Aƙida kuma babu harshen damu, kaifi ɗaya ne, iya wutan ne kawai. Ina fata an gane. Akan kulliyat yake magana kusan kullum, batunsa akan aƙida ne. Amma akan far'iyat, ka taɓa jin malam ya zo yana magana ma wani akan cewa dan yana da fahimtar cewa za a ci goro, ya zo ya masa raddi ya yi wuta? A haba. Akan fatawan goro, ni ina da sabanin da yake da saɓani da na malam. Malam ya ba da fatawa akan goro ba za ta zamo wato ainihin haramun ba kai tsaye, sabila da sai dai a duba janibul ibahiyya nata, wanda yake cutar da shi sai a ce mene, kar ya ci, saboda nakwatin da yake ciki. Amma ni fahimta ta, ina da fahimtar cewa nakwatin da ke ciki ya jabbara a hakura da ita saboda cutar wanda ke ciki. Sai ya zo ya raddi goro kaza ka, a'a, haba malam, wannan janibin far'iyat ne, kowa zai zauna akan fahimtarsa. Matsalan shine malaman sun ɗaura su ne akan me? Akan su bauta musu, su bi su, ba tsantsagwaryan karatun suka ba su ba. Mu kuma ya koyar da mu usulul fiqhi, yawa, ya koyar da Bukhari, yana koyar da Muslim. Allah ya karɓi rayuwansa, ya riga ya bubbuɗe abubuwa na ƙofofi na ilimi, ya saya wa sunna yanci, ya sayar da rayuwarsa domin sunna ta rayu. To shi yasa Allah madaukakin sarki katanga wa Dutsen Tanshi. Kana shigowa, in aka maka wani gware ka fita, to ba za ka sake dawowa ba. Shine to Allah ne yake riƙe da Dutsen Tanshi. Saboda haka ku dinga tantance abubuwa. Akwai saɓani da yawa wayanda far'iyat ne, ba a jijiyan wuya akan su. Akwai kuma abubuwan da kulliyat ne wanda ana da zaran an samu saɓani akan su, to dole za mu yi magana, dole za mu yi magana. An fahimci wannan? In ka gane wannan zaka huta. Allah ya fahimtar da mu addini. Saboda haka masu da'awan cewa malam mun ɗauke shi a matsayin ma'asumi ne, Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin mu da kai. A nan malam ya zauna ya ce in shi ma'asumi ne, ta yaya za a yi a yi masa gyara? Sai gashi a wajen da yake maganan ma, a wajen aka masa gyara. Ya ce hadisi na ko 1063 ko 163 za a tashi 63 a cikin babin. Wani ya ce a'a, na 60 ne. Wani ya sake dawowa ya ce a'a, 64 ne. Wani ya ce 63. Aka yi saɓani saboda shi ba ma'asumi ba ne, har da zai karɓi na 60 ɗin, sai aka tabbatar da shi akan abin da yake kai daidai ne, sai ya dawo ya karɓi na 63 ɗin, aka ci gaba da karatu. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ina ji muku tsoron hakkin bawan Allah nan. Yana raye kun yi abin da za ku yi, Allah ya kunyata ku. Bayan ya rasu sannan kuma kun zo kun tusa a gaba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Nukuta na ƙarshe, ba ma tare da fahimtan wanda yake fitowa yake cewa 'yan izala kafurai ne. Wannan fatawan zafin kai ne, jahilci ne, jahilci ne, jahilci ne fitowar rana. Duk sabanin da ke tsakaninmu da shugabannin na izala da kake kallo, a cikinsu babu wanda muke kallon sa matsayin kafiri. Wallahi babu arni a cikinsu. Kai, ko dan bid'a a cikinsu ba wanda muke kallo dan bid'a sai wanda bid'ansa ta fito a filin inadi. A nan lokacin da malam yake raddi wa yan izalan Jos, akwai wanda ya nemi ya lakaba masa magana akan cewa ya mai da su yan bid'a. Me ya faɗa? Kun tuna? Ya ce ka ji a cikin magana na ce maka yan bid'a ne su? Ya faɗi wannan magana ko bai faɗa ba? Ko kun manta ne? Eh, haka kawai ka sha shayinka, jahilci ya tukuikuye ka gabar da yamma, ka zo ka ba da fatawa ka ce masallatayyan izala daidai suke da coci. Kazalika ka zo ka ce malaman izala dukkaninsu kafirai ne. Kai wani irin jahili ne? Kai wani irin jahili ne kai? Baka da dawabit takfir, baka da dawabit tabdi. Ya kamata ka sani muna raddi ba duk mun tsani malaman izala ba ne, a'a, muna so su gyara ne. Kai jahili, to shekara ta Ahlus sunna suna gaba da mutum ne? Kaga duk abin da ake yi ɗin nan, duk abin da kake kallo suke wannan yawo da hotunan mutanen banza din, Yau inda wani ɗan Izala zai zo ya yi magana akan sunna, wani ɗan bid'a ya taso daga gefe ya zo ya taɓa sunnan, wallahi da mu dira a wuyansa. Kaga duk, kaga yanzu ba gashi suna ta yawo da hotunan su a Saudiya ba, sun zo sun bata mana rai, ranmu na ɓace ba. To yau inda shugaba Bala Lau zai fito ya magana akan sunna, wani ɗan bid'a ya taso, ɗan kwikwiyo ya zo zai hau kansa, za mu haushi mu masa kutubo ya fita. Amma kuma ba zai hana mu masa raddi akan ka ɗauki hoto ba. Ya kamata ka san wannan. Yawa, yau inda sakatare na Izala Sheikh Kabir Haruna Gombe da zai zo ya yi magana akan sunna, ya gargargaji bid'a, yan bid'a su zo masa cu, za mu tashi mu kare sunna. Ba shi za mu kare ba, mu kare sunnan da abin da ya faɗa dan sunna ne. Wannan ba zai hana ba kuma in muka gan shi da hoton producer tare da producer mu ce masa ba daidai kai ba. Kai ka fa fahimce mu, kuna neman Dutsen Tanshi ne fa a arewa, Dutsen Tanshi tana gabar. Dutsen Tanshi ba tana gabar. Kuna neman ta a arewa, tana gabar. Wallahi ba ma gaba da wani, ba ma cin mutuncin wani. In ka ga mun yi jijiyar wuya akan ka, ka taba sunna ne. Wallahi idan ka taba sunna, sunna ta fi ka mutunci. Wallahi idan ka taba sunna, ba ma girmama babbar riganka. In ka taba sunna, ba ma duba jimawanka. In ka taba sunna, wallahi tala ba za ka yi mutunci ba. Kazalika idan ka kuskura duk shekarunka ka taba Allah, to wallahi tallahi ba za mu ga mutuncinka ba. Wannan shine tarbiyyar Dutsen Tanshi. Saboda haka wannan toshashen wanda bai san addini ba, wanda bai san addini ba, kowa kafiri ne a wajenka. Kai kadai ne yanzu musulmi a Najeriya. Kai kadai ne musulmi a Najeriya. Jahili kenan, jahili. To saboda haka mu aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, muna da dawabidu takfir, muna da dawabidu tabdi. Ka fito ka ce malaman Izala duka kafirai ne, kai mahaukacin wani gari ne? Man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kai kafiri ne, to babu shakka idan kalman bata zantu ba akan sa ba, to ta koma kanka. Karancin shekaru, ƙarancin karatu, ƙarancin hangen nesa, safihul hulum. Ka koma ka je kai karatu, ka je kai karatu, ka je kai karatu. Kana bukatan a karantar da kai. Na Suleja, kana buƙata a karantar da kai, kana bukatan karatu gaskiya. Saboda haka duk hayakin da kake gani yake faruwa tsakaninmu da malaman maja da sharrin da suke mana, kai duk yadda kake gani a jihar Bauchi, malaman da suke nasabta kansu zuwa ga sunna suke mana sharrin nan, har su je aikin haji ma su zauna a mitin su shirya abin da za su shirya kan in sun dawo da su ci kafan mu. Wallahi ba zai hana idan wani ya taba sunna sanadin sun faɗi wata sunna, wallahi mu tashi mu kare sunnan ba. Sharrin su kuma sai mu bar su, Allah ya isar mana. Dutsen Tanshi fa sayakfikahumullah ne. Dutsen Tanshi wallahu galibun ala amrihi ne. Dutsen Tanshi wallahu ya'simuka minan nas ne. Abinda Allah yake kare mu da shi, ba ma daura rayuwar mu akan kowa. Ka je ka gama sharrinka, ka tafi aikin haji, ka je ka yi mitin akan za ka yi sanadin rayuwar wasu, za ka sa a kama wasu. Ka gama mitin din in ce da ka dawo, za ka dawo Bauchi ne ai, da ka dawo, za ka tarar da mu kuma in mun shiga fursunin ce da mu fito. To muna nan a kanka. Yawa, ka gama shirya abin da za ka shirya, prison ba ta kisa. Yawa, kuma za mu fito, kuma wallahi za mu tarar da kai, za mu tarar da kai. Saboda haka duk munafurcin da kuka je kuka zauna zaman mitin ɗinku a Saudiya, to ku sani ya zo kunnen mu. Amma nasiha nake muku, kun yi asaran aikin hajjin ku. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhikhu min azabin alim. Ka rasa abin da zaka yi, ka je aikin haji, manzo Allah ya faɗa zaka dawo ne ka yomin waladatu ummu, amma ka je kana shirya makirci, ka kira wannan munafikin, ka kira wancan daƙiƙin, ka kira wannan, ku zo mu zauna, ya damu yi da yaron nan. To yaro na nan insha Allah ta'ala. Yawa, yanda ba ku iya da uban yaro ba, to haka ma yaro haka za ku bar shi. Yaran ma sun zama muku biyu yanzu. A turara ka ranar Asabar, ranar Lahadi ma kuma ka karɓi wata. Yawa, ba ku iya da uban yaro ba, to haka ma yaran ba za ku iya da su ba insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama.